إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Yau yau ɗin nan da safe wani malami ya ce min taɗi sun taso daga Gombe za su dawo nan cikin garin Bauchi. To a cikin fasinjojin da yake cikin mota, ashe akwai wani director na irin fina-finan fim ɗin Hausa. To suna cikin tafiya, sai shi daraktan sai yake ɗaukan waya yana buga ma wani ɗan uwansa director a Kano waya akan akwai wata yarinya da yake so a turo mishi za ta zo nan Gombe ta yi mishi fim. Allahu akbar. Don Allah ma da amfani ka kalli wannan karatu. Yar wani, yar wani ka gayyace ta ta zo ta yi rawa. Director baka tunanin abin da yarinyar nan take yi, uban da ya aike ta baya so. Director baka tunanin abin da yarinyar nan take yi, uwar da ta yi naƙudanta ba ta so. Kai tun da bukatan ka zai biya komai ma ta yi. Ya mace an rama, ka je ka ce mata ina son ki cin amanan ubanta ne in ba izinin ubanta, balle ka sa mata waje ta yi rawa a gaban al'umma. Ka je ka ce mata ina son ki ba izinin ubanta, cin amanar uban da ya aike ta ne, balle ka sa yar mutum ta yi rawa. Ka san da duk fitsarin producer, duk fitsarin director, duk rashin hankalinsa, kuma duk ɗanyen kansa, shi ba zai yadda uwarsa ta yi wannan rawa. Wannan yarinya kuma wata ran za ta zama uwar wa'yansu ne. Kaga wannan cin amanar musulunci. Duk yadda director ya kai director, duk yadda producer ya kai producer, wannan rawa da waƙan da 'yan matan suke, shi bai zai so a ce uwarsa ta yi ba. Amma bai tunanin wannan yarinyar wata ran za ta zama uwar waɗansu a cikin al'umma. Shi dai ta biya mishi buƙata. Bai damu ubanta yana so ko ubanta bai so ba, bai damu da wata sai da suka yi saɓani da ubanta tukunna ta zo ta fara wannan abin ba. Shi dai a turo mishi ita ta zo ta yi mishi fim ɗinsa, za a bata naira 60,000. Ka dubi yadda al'umma take rayuwa. Ka dubi yadda al'umma take rayuwa. Wannan yarinyar mutane uwar wani ne. Yaya za ta yi a cikin rayuwarta ran da aka ɗauki wannan faifayin aka saka tana rawa tana waƙa, kuma aka ce tana da ɗa a duniya kamana kasa ɗin yana yawo a cikin al'umma? Yaya za ta ji daɗin wannan a rayuwarta? A ce ga ta nan da namiji yana waƙa tana amsawa, tana rawa yana rawa, kuma ta haifi 'ya'yan da suka yi shekara 30 ko 40 a duniya, ba ta ci amanar 'ya'yanta ba. Producer da director ba su ci amanar yarinyar nan ba.